To za mu baka amsa akan wannan hadisi da ya kawo na kashe Sayyidina Usman da hadisin idan taqal muslimani. Za mu baka amsa da ƙarfin ikon Allah, sannan a irin fahimtarka a fasarar ta tsine ta Kala Ƙato, za mu kawo maka ayoyi birjik da ƙarfin ikon Allah wanda lalle muna buƙatar kai ma ka warware mana su. Kun san yana shan mugun bugu a wannan lokaci, yanda Sheikh Dr. Gwani Kabiru Haruna Gombe hafizahullah yake bulale shi da hujjoji na ayoyin Allah wanda yake ƙara tsare tashi, shi yasa baya iya cewa uffa a cikin wannan ɗauraya da ake da wannan ya fi ɗauraya, sabon wanki ne ma wannan zamu ci. Wallahi malam, za ka san gaba ɗaya bai ma fahimci ayoyin da yake tunƙahon ya haddace su ba kwata-kwata. Yasa dole gaskiya ka zaci ɗan bazata ne wannan mutum ƙwarai da gaske. Dama ga tuhume-tuhume da muke yi masa, har yanzu ba ka iya ɗaga wani masallaci ɗaya a duniya ka ce ga masallacin da wannan mutum yake kamsu salawat. Ba za ka ɗaga wani masallaci ba a duniya a yanzu a garinsu da za ka ce ga masallacin da yake wato yin sallar juma'a, yake yin sallar juma'a. In kuma akwai, muna ƙalubalanta ku kawo inda yake koyar da addinin musulunci. To kaga wannan ba ya da shi, amma yana da studio da zai shiga ya rusa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah tsira ne, tsarki ne da gaskiya take fitowa daga bakinsa mai tsarki, kamar yadda Alƙur'ani Allah ya kiyaye nuɗukinsa da furucinsa, haka Allah ya tsare wato maganganun manzon Allah sallama. Da ka zo ka yi cushe ka sa wani datti, to Allah ya tanaji al'umman manzon Allah da za ta wato kawar da wannan datti. Za mu kunna muryarsa a ji wannan hadisi kafin nan ko mu kawo masa wasu ayoyi a da izinin Ubangiji. Na magana ta su kai tsaye.
Bari. Yawwa, gashi. Ga tarihin Ɗabari. Tarihul Umami wal Muluk. Ko idan ka duba a cikinsa, diba juz'i al-mujalladu sani ne, mujalladi na biyu, shafi na 756, zai baka tarihin irin rikicin da ya faru, al-qismul awwal min zikril khabar an qatl Usman radiyallahu anhu. To dangane da kashe Usman, yadda ya kasa labaran kismi na ɗaya, na biyu, na uku, yana gaya ma irin rikicin da ya faru da yadda suka tadda shi zaune yana karatun Qur'ani, sannan rikicin ya ɓarke.
Ku riƙe mana wannan gabar. Shi ma ya yadda, ko da bai imani da hadisin ba, ya yadda a hadisin an nuna sun samu Sayyidina Usman da Alƙur'ani a hannunsa yana karatun Alƙur'ani. A yanda shi kansa ma ya fasara, bari ku ji.
Da aka kashe shi, wai har jinin ya
Kaga kenan Sayyidina Usman ba makami, ba wuƙa, ba biro, ba kuma niyyar je iya su. Tun anan sample ɗin farko da za ku gane cewa hadisin bai da alaƙa da idan taƙal musulmani kwata-kwata. To mu ci gaba da jinsa. Jakin arna baya jin duka.
Zuba kan Qur'ani, kan ayar fa sayakfikahumullah wa huwa sai kuma musulmi wasu ka zo suka yi ba kafirai ba, musulmi ba.
Yanzu wannan kalmar ta cewa musulmi ne, sai ga Sayyidina Usman ya ƙaryata ta. Za mu ci gaba da sauraron sa. To za mu yi bayansa da kuma wasu ayoyi, muna son ya warware mana su.
Wanda Allah ke gaya mana a na tare da annabi ruhama ubainahum, masu tausan junansu ne. To yanzu idan ka karanta wannan tarihin na abin da ya faru na wannan kisan, to sai ka ɗauko man wani littafi, Sahihul Bukhari, ka ɗauko wani hadisi da Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal, hadisi na wato 31, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, wai manzon Allah yana cewa zaltaqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmi biyu suka haɗu da takubbansu suka yi faɗa, fal qatil wal maqtul fin nar, da wanda aka kashe da wanda ya kisan duhu ta zasu. Fa qultu ya Rasulullah, sai nace to ya manzon Allah, hadal qatil, wannan ai wanda ya kisa ne, fa ma balul maqtul, to shi ko me ne wanda aka kashe da za a ce shi ma wata ne? Qala, sai ce innahu kana harisan an qatl sahibihi, ai shi ma yayi kwaɗan ya kashe ɗan uwan shi ne dan dai wancan ya riga shi. To yanzu abin da
Kun ji wannan ko kun ji wancan Sayyidina Usman yana karatun Alƙur'ani a aka zo aka kashe shi. Sannan wannan idan taqal musulmani da ya karanta wannan hadisi, waɗannan tawaga ko waɗannan jama'a kowanne sun yi niyyar yaƙar ƴan uwansu kuma da abun yaƙar. Kaga babu cin karo, babu alaƙa. Jakin arna baka jin duka. To ci gaba da sauraron sa. Bari ku ji shi kuma abin da zai dasa, sharrin da zai dasa a cikin hadisan guda biyu, bari ku ji.
Nake so tunda.
Kuka ce su na tare da manzon Allah sai ya faɗa har an kashe Sayyidina Usman, sai kuka ce kuma in musulmi biyu suka yi faɗa, da wanda ya kashe da wanda aka kashe, duka wuta suka yi.
Dan Allah, ina alaka ga mutumin da aka zo aka samu yana karatun Alƙur'ani aka kashe shi da kuma wanda aka zo niyyar dan a kashe shi, ka ce dukkan sun yi faɗa? Ka ɗauko wai ayar da take cikin wato Fatihi, ban manta ba, a ƙarshen ta, wato Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kufari. To su wannan wallazina ma'ahu din muna son sunan su a Qur'ani ma tukuna. Yawwa, to dan haka sai ya haɗa wai wannan yake son ya nuna akwai ta'arud, wato akwai wannan cin karo da juna a fahimtarsa ta yan ƙalaƙato. Ci gaba da sauraron.
Gaya mana makoma sahabbai yanzu in dai mun yarda da wannan labarin naku, to kuna so ku ce mana su sahabban duka yan wuta ne? Na tare da manzon Allah wuta suka kenan.
Haka ne.
Wannan kuma kai ka faɗa, ba aya ba ce yau, ba hadisi ba ne ya faɗi cewa na tare da manzon Allah suna wuta. A wannan lafazin da ka kawo, kai ne ka ƙirƙire shi.
Idan kuma ba haka ba, sai dai mu tattara wannan labarin mu ce ƙarya ce akai.
Gaskiya ne.
Cikin biyu sai an yi ɗaya.
To da wannan ita ce gubar da yake son yasa. Dan haka duka ayoyin da suke cin Bukhari da Tarihu Tabari da ya karanto da sauran dukkan wato ulum da suke ciki a ƙaryata su. Kaga haƙura na an ƙaryata a fahimtar shi jakin arna. To kisan hadisin kaga na farko ba su da cin karo juna, mutum ne aka zo aka same shi aka kashe shi, wanda suka yi kisan su suka ɗauko makami, ina alaƙa su da idan ta kalmi musulmani? Kaga babu alaƙa. Amma jakin arna da yake shi wannan alaƙar ko yanda yake son ya kata arab ɗin a ƙwaƙwalwarsa ta ƴan shakka kuna yake son ya saka wannan shakka da kuma wannan ta'arud a ciki. To asalin kisa farko, bari mu ma ilzami. Allah ya ta'ala ya bamu labarin ƴaƴan annabin Allah, annabi Adam, su ne ɗaya ya kashe ɗaya asali kafin ma hadisi. Watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Kaji ko? La in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basidin yadi ilayka li aqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Kamar yadda ka sani, a ƙarshe Allah ya ce fa qawwat. In ka tsallake wacce aya, Allah ya ce fa qawwat lahu nafsuhu qatala akhihi fa qatalahu fa asbaha min al khasirin. Kaga ƴaƴan annabi Adam, Qur'ani ya faɗi labarin cewa sun kashe ɗaya ya kashe ɗaya. To wannan he a ce ɗayan da ya kashe ɗaya, ɗayan ma makami ya ɗauko, kamar yadda waɗancan suka zo suka kashe Sayyidina Usman. Abu na farko kenan. Sannan in haka ne a fahimtar ƙalaƙata, yanzu ga aya ta ba labarin wato an ƴaƴan annabi sun kisa, in a hadisi ne za ku ƙaryata. Sannan Annabi Musa wa dakhala al-madinata, in ka ɗauko wannan sumunin ko wannan wato gurin da Allah ta'ala ya faɗa a ƙarshe, Allah ya ce Annabi Musa ya zo rabon faɗa tsakanin wasu ƴan tawagarsa ko aƙidarsa da wasu wanda ba su ba, ya nemi agajin Annabi Musa. Ƙarshe fa wahazahu Musa fa qada alai, Annabi Musa ya masa dundu ko ya naushe shi ya mutu. Yanzu in a hadisi ne shi ma wannan zaka ƙaryata, ka ce annabawa ba inda annabi ya taɓa kisa, tunda Allah ya bada labarin annabawa kashe su ake. Ka gani, annabawa ayoyi da dama sun faɗi cewa kashe su ake yi. Ka gani, kashe su ake yi. Eh, wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi alhaq ko bi ghairi haqq, duk ga sana a cikin Alqur'ani. Sannan Allah subhanahu wataala ya faɗa tawaga ta musulmi za a iya samu a fahimta da ƙalaƙata, in za mu fasara ƙalaƙato, su kakkashe junansu. Allah ya faɗa a Hujurat: wa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, shi ma na faqatilul lati tabghiya ta tafiya ila amrillah. Kaga kenan za a iya samun tawagar musulmi su yi faɗa da juna, a faɗan nan wani zai iya riƙe makami. Su kaga a cikin sauƙi kenan wannan ayoyi da suke nuna cewa za a iya samun saɓani, amma ma wancan hadisin bai ci karo da wancan ba, ballantana ma ka zo ka haɗa su ka nuna ga abin da yake. Sannan Allah ya ce kuma yau katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayni bil ayni wal anfa bil anfi, wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi. Sannan can Allah ya ce kuma man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adalahum azaban azima. Ayoyi da suka yi wannan makamantan suna da yawa, titibiri jakin arna, dan haka ba cin karo titi.